Annabi sai wali, babu mutumin banza a ciki. Kowa na Allah ne, kowa mai sujjada ne. Wannan nasaba nake son mu fara da ita, sai a samu wata a mata ta karanto mana ita.
To, a ki da kake. Ki da ka, bismillah, zan fara rubutu fa da lokaci kuma ba ruwana. Shi sa ke ga na ware kaina ana.
Darasi na biyar, Annasabu sharifu, nasabarsa maɗaukakiya, Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa Muhammadu, shine Annabi Muhammadu, bin Abdullahi bin Abdul Muttalibi bin Hashim bin Abdul Manafi bin Usayyu bin Kilabi, wa huwa Hakimu, shine Hakim, bin Murrata bin Ka'abi bin Lu'ayyu bin Galibi bin Fihri bin Maliki bin Nazar bin Kinanata bin Kuzaimata bin Mudrikata bin Iliyasa bin Mudarin bin Nazarin bin Ma'ad bin Adanana allazi yantahi nasabahu, shine wadda nasabarsa take tikewa ila Sayyidina Isma'ila, zuwa Sayyidina Isma'ila bin Ibrahim al-Khalil, dan Ibrahim al-Khalil, alaihi salatu wassalamu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
Ban aran sira da aya, sira da hadisi.
Wa ummuhu, mahaifiyarsa, Aminatu, Nana Amina, bintu Wahabin, yar Wahab, bin Abdul Munafi, yar Abdul Munafi, bin Zuhrata, yar Zuhrata, bin Kilabi, yar Kilabi.
Kin ga sai labarai ko kin sa nan.
Wa huwa Hakimun, shine Hakimu, aljaddul khamis lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kaka na biyar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Zauna, a zauna. Wala dinga biyan sunan wannan kai.
In an biya bayanin zai fi zuwa. Na.
الدرس الخامس، darasi na biyar, tarbiyatu, rainansa, sallallahu alaihi wasallam. Tuwfiyat waliduhu, mahaifinsa yayi wafati, bil Madinati,
Kuma biya ne
bil Madinati.
baya.
Sako karatun.
Tuwfiyat waliduhu.
Ki kalli littafin sosai.
Akwai ta'u ta ne a ciki.
Tuwfiya waliduhu.
Na'am, na kin gyara.
Mahaifinsa yayi wafati bil Madinati, a Madina, qabla wuladati, tun kafin haifarsa, walam yatruk lahu fadla mali, bai bar masa dukiya mai yawa ba. Wa fi sadisati min umri, a cikin shekara ta 6 rayuwarsa, tuwfiyat ummuhu, mahaifiyarsa ta yi wafati, wa hiya raji'atun min al-madinati, ita tana mai dawowa daga Madina, fadufinat bil abwa'i, sai aka binne ta Abwa'i, qaryatun baina Makkah wal Madinati, alƙarya ce tsakanin Makka da
Ta fa'al. Ita zan wahala.
Na. Ita za ka yi wa.
Na'am. Na ji an ce mahaifin ma'aikin Allah.
Wanda ya karatu shi zai tambaya, in ya kasa za mu je a ƙasa, in an kasa malam zai ba da amsa.
Haka.
Bismillah.
Aka ce mahaifin ma'aikin Allah yau ba ce tun ma'aikin Allah yana haka ba. Da mahaifiyar manzon Allah ta yi wa fati tun ma'aikin Allah yana da ƙananun shekaru. Na ce yana ƙarami.
Na.
Na ji ko?
Hayya.
Yana da ƙananun shekaru da to menene hikima haka? Hikimar da Allah ya ƙunshi a wajen ɗaukewa ma'aikin Allah iyaye. Ba a ban mai mahaifinsa ya rayu da shi ba, ba a ban mai mahaifiyarsa ta rayu da shi tsawon shekaru ba, ya tashi a maraya. Akwai wata hikima a ciki ko babu?
Mecece an tambaye ki? Hikimas.
Saboda me Allah ya haka? Wannan shi gaba. Mata.
Lokacin ta a ƙasa akwai wanda zai ba mu.
Na'am, Sadiya.
Ba yi mata kabbara. Ma'ana a samu mutum ya ɗan ƙara taimakawa.
Yau.
Yawwa.
Masha A'a, wayancan tukun za mu tsallako kanku nan ma na ga wata tana ɗaga hannu.
Allah ƙara ma imani kaji. Ai dama na san wannan tambaya ba amsa ta ba.
A ƙara ɗaya a nan Najiba ta amsu ba wannan.
Ba amsa ta ba. Ko za ka
Ba za a ce mata amsu ba.
Sai ta amsu amma ba a gama ba.
Man da kai za ka tashi.
Na'am, mazan nan.
Kin san in an ce maraya wataƙila ɗan yi bayani ba, amma ba an samu bayani.
Kai, kai, koma waje, kai ma koma, kai ma ku koma waje.
In an ce maraya wani abu wani mutum ne abin a tausaya mai.
Kun ga wasu sun kuma tasowa, Ali ma ya koma waje.
Allah sai da fito.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke manzon Allah ya ma iyayensa saboda shi ne mai girma. In yana da iyaye da wanda zai girmama kuma shi Allah ya fi.
Allah ya mata kabbara. Ko? Idan Allah ya mai iyaye shi zai bi su ko su za su bi shi?
Shi zai bi su, su ma su bi shi.
Ya amsa. Ya amsa.
Sallu ala nabiyul karim.
Ai wannan mas'ala ba za ku iya fakin ta ba.
Malamai ma sun ɓata alƙaluma a kai bata baji ba wannan. Yawa, ajiye ta kawai.
Eh, kuna ji ko? Manzon Allah.
Bismillah, darasi na 13.
Darasi na 13.
Sai na gane, ke ce mana Allah Ismail.
Alhijratu ila al-Habasha, hijira ta biyu zuwa Habasha.
Ku koma ku je a shirya.
Wa isar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, da tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lamma shadda al'aza, yayin da cutarwa ta tsananta, ala ashabi, a sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam. Amarahum bil hijrati, sai ya umarce su da su yi hijira ila al-Habashati, zuwa Habasha, marratan saniyatan, hijira ta biyu. Fa hajara minar rijali, an yi hijira daga mazaje 83, mutum 38, wa minan nisa'i.
Ina da tambaya. A karatun da kika ɗan wuce baya. Sai an ce mana lamma shaddal aza kuma an ce wani sarar rasul. Sallallahu alaihi wasallam. An tsara manzon Allah.
Ke ce ki tsaya a tsaye, ki je ki tsaya a tsaye.
Shekara nawa ne? Gashi kuma cutarwa ba ta tsaya akan annabi ba. Har an ce wa ala ashabi. Ma'ana duk wanda ya ba annabi cutar tana samun sa. Akwai wata hikima a ƙarƙashin a tsananta annabi, a tsananta sabon annabi. Kuma Allah ya fi son sa fiye da kowa. Ya fi son sa. Ko akwai wanda Allah ya so kamar annabi? Ya fi son sa fiye da kowa. Amma ya bari aka sa shi a waje sai da aka shekara 3. Me suke ci a ciki? Ganyen bishiya. Da kuma me? Ya wuce kan karatun. In yi Anwarul Muhammadiyya. To ya faɗa a ciki ya ce, idan mutum yana son ya ba wa ma'aikin Allah abinci, saboda a ƙofar wajen an sa mutane suna gadi. Idan mutum yana son ya ba ma'aikin Allah abinci kuma ba yadda zai, sai ya samu gurasa, sai busasshiyar nan.
Kuma abin da ka karanta masa.
Yanzu ina ne ƙofar shigowa nan?
Su manta a can gurin kuma karanta masa.
Can ko? To can da mutane a can da suke gadin ba za ka shigo ka wani abu.
To, sun fara kuma.
Yanzu wanda ya tsaya a nan katangar ya wullo abu za zai shigo nan ko ba zai shigo ba? To shi ma inda aka tsara annabi babu rufi ba. Za ka ta gefen katanga sai a wullo. Na can bai san an kullo ba saboda yana waje yana gadin wani.
To in ya wullo sai sabai da ma'aikin Allah ta ɗaura ta masallaci. Sai da aka shekara 3. La yasilu ilaihim al'amu illa To shi ne kufiyatan din.
Kufiyat.
Shi ne kufiyatan din. A ɓoye, ma'ana na bakin ƙofa ban san an yi ba. Illa kufiyatan ta ahalu. To ne hikima ta Allah? Wanda ya fi son kuɗi da kowa ya bari a taɓa shi. Amma ga wani kafirin can a sabon gari wataƙila lafiya ce da shi. Ba a taɓa wani tsaninsa. Ga kuɗi, ga gidaje, ga motoci. A'a, kuma ga sabai har dutse ake sawa wa shaddu min sagagin asha'ahu waɗawa ta hatal hijar ta sha tarafal adami.
Waɗawa. Tarafal adami.
Ya sidi.
Ana ji ko?
Madam.
Dutse ake sa a ciki. Akwai da ta sa dutse a cikin ta tsaba yunwa. To su sabai dutse suke sawa in yunwa ta yunwa. Akwai sabon da ya ce daga masallacin Annabi zuwa shiga gidan annabi yana waɗuwa so na manta adadin a ƙasa. Ya ce wallahi ragowar sabai suna zaton ko wani mahaukaci ne saboda yawan waɗo da nake ko cuta hauka ne. Ya ce wa ma bi illa da wallahi ba abin da yake tare da ni sai yunwa. Yunwa ce ta ja nake ta waɗuwa. Ne hikimar da Allah ya jawo ya sa wa sahabbai irin wannan kunci ba kuɗi? Kun karanta hadisin da annabi ya ce, Nana Aisha ta ce ana wata 3 ba ɗaura tukunya ba. Ko ya bi sa ne ya ba ko? Amma a wata ce a nan aka taɓa wata 3 ba ɗaura tukunya a gidan. To wai abin yake ne? Mu aka fi so ne ko me? To a ba mu misali me hikima. Ko ta tafi dai ɗan hikimar da ta ja haka ake a akwai sabon da shi da matarsa kayan su kala ɗaya. Ba shi kala ɗaya matarsa kala ɗaya. Da shi da matarsa kayan su kala ɗaya ne. Idan ya zo masallacin Annabi ana ce assalamu alaikum sai ya maza tafi gida. Aka ce wani nisa ba ya tsaya ya addu'a ne. Abin ya fara damun sabai, me yake faruwa ne? Aka kalli sabon na ga ce yaya? Ya ce wallahi so nake nema zan je gida don na tuɓa kayan nan ba ta da sallah. Yanzu da yake kayan kala ɗaya ne. Akwai wacce ana kayan ta kala ɗaya ne. To wai ya haka ne? Kayan safai fati suke yi. Kuma fati in waje ya mutu sai a yanke wajen sai a sa wani kala a wajen. A ɗan ba mu hikima ta Allah a cikin haka. Ko ta iya gaya mana hikima. Ɗaya da haka.
Hikimar da Allah ya saboda ko da al'umma su ma sun wayi gari wata rana ba su yi haƙuri saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yin kwanaki bai
A ba ta kabara ɗaya. Gaskiya ma an wasa ɗaliban nan.
Tuba nake.
Eh. Ya sunan ta ne? Fatima. Ta yi ƙoƙari al'adu. Fatima ba shakka ta yi ƙoƙari sosai. Kuna ji ko? Idan yau kika tsinci kanki kayan ki kala biyu ne. Sai ki ce to ba komai. Na ji an ce akwai wani sahabi da shi da matarsa kayan su kala ɗaya. Ni ishe ma na fi shi. Ko? Sallah ta iyayenki ba su miki kayan sallah ba, ishe sai ki yi me? Sai ki abin ki tuna akwai sahabin da aka ce da shi da matarsa kayan su kala ɗaya. A gidan ku kun wani ba ku ci ba, sai ki ce oh. Hadisin na Aisha ya ce a gidan manzo Allah ana wata 2 wata 3 ba ɗora tukunya ba. Me ake ci to? Wata ta take me ake ci? Ta faɗa abin da suke ci menene? Yanayin da kika shiga sai ki tuna rayuwar manzo Allah. Shi amfanin ai karatu. Sai da karatun za mu kalli ya aka yi. Idan kin shiga halin wadata, to ki tuna manzon Allah ya shiga halin wadata. Ko rashin kuɗin aka dawo a ciki? A'a ko? To kowane gida manzon Allah ya shiga gida. Idan kika shiga halin wadata kika yi kuɗi, to ki duba ya rayuwar manzon Allah take a halin kuɗi. Kin san ya take? Me yayi da kuɗi?
Ba yadda su ba masoyinsa ba, kafir ya zo wuce, manzon Allah ya ce zo. Kuna ji ko? Ɗau akuya guda 100.
Hai, hai.
Ba fa musulmi ba, wanda bai yarda da Allah ba. Ɗau kuwa dabba guda 100. Ku tafi alƙali ya bai miki bayani.
Hayya.
Ya tafi, sai manzon Allah ya ce dawo. Ƙara guda 100. Guda nawa kenan? Ya tafi aka ce dawo. Sai da abu ta dama na san ba za a iya bani wannan ba. Kai ba za a sai aka ƙara.
الدرس الخامس عشر درسي na 15. Safaru sallallahu alaihi wasallama ila Da'ifa. Tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Da'ifi. Safaru sallallahu alaihi wasallama ila Da'ifi. Tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Da'ifa. Ba da wafati zaujatihi, bayan wafatin matarsa, wa ummu wa ammihi, da amminsa. Ishtadda sallallahu alaihi wasallama, cutarwa ta tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ala ashabi, da sahabbansa. Azina kuffara Quraish, azan kuffara Quraish, cutarwar kafiran Qurayshawa. Wa nalu minhum, sai ya nema daga gare malam yanalu fi hayati.
A'a.
Wa nalu minhum, cutarwar da suka yi masa, malam yanalu fi hayati ammihi, cutarwar da su masa ba a cikin rayuwar amminsa ba, wa zaujatihi, da matarsa. Faza ba alayhi salatu wassalamu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ila Da'ifa, zuwa Da'ifi.
Dubo salin dai an gyara mata.
Ila Da'ifi, zuwa Da'ifi, wa ma'ahu Zaid bin Harisata, a tare da shi akwai Zaid dan Harisata, a tare da shi akwai Zaid dan Harisata. Wata waju ila Saqifa, sai suka tsaya zuwa Saqifa.
A'a.
Sai suka tafi wata waju ila Saqifa.
Ka duba wasalin ku ne ko ne?
Wata wajaha.
Yawwa.
Wata wajaha ila Saqifa, sai suka tafi zuwa Saqifa. Fanadu minhum.
Eh, gun ya ɓace ma ke.
Fa'adawma ila Allah, fada'ahum ila Allah, ya kirawo su zuwa ga Allah. Wa talabu minhum, ya nema daga gare su nasaratul Islami, su taimaka wa musulunci, wal qiyamu ma'ahu, da tsayuwarsa a tare da shi, alaman kalafahu, a bisa wa'anda suke tare da shi, min Alaman kalafahu, a bisa wa'anda suke bayansa.
A'a, kalafa. A'a.
Alaman kalafahu.
Ba Kalfahu ba, kalafahu.
Alaman kalafahu, a bisa wa'anda suke taimaka masa.
A'a.
Alaman kalafahu, a bisa wa'anda suka saba masa, min ƙaunihi, daga mutanensa.
Yawwa.
Farar duhu, sai suka juyo masa ridan ƙabihan, juyowa mummuna, juyowa mummuna, ridan ƙabihan, juyowa mummuna, wa azaru.
Wa agru abidahum.
Wa agrau abidahum, suka dawo, ya dawo yana mai.
A'a. Wa agru abidahum.
Wa agru abidahum, suka saba musu, wasu fa'ahum, suka ƙara saba masu, yusabbuhum, da wawayen cikinsu, wayar munahum, yusabbuhum, suka saba masa, wayar munahum, suka da wawayen cikinsu.
To can baya ne wannan fassara. Wa agru abidahum.
Sai suka saba masa.
A'a.
Wasu fa'ahum, da wawayen cikinsu.
To bayan abidahum.
Wa agru abidahum, sai suka saba masa.
Abi me abi abdu ne me abdu? To abidahum.
Bayan su.
Yawwa.
Wa agru abidahum, sai bayan su suka saba masa wasu.
Suka tara.
Sai suka tara bayan su, wasu fa'ahum, da wawayen cikin su, sabbuhum, suna saba masa, wayar munahum, suna ƙara saba masa, bi hijrati da duwar wasu, hatta
Zagi kenan.
Ai ba sai mun maimaita.
hazam hatta adma aqibahu, har sai da suka fasa masa goshi.
Man ɗa. Kai ne a layi.
Alaihi salatu wassalamu, tsira da amincin Allah da ƙara tabbata a gare shi. Wa fi ɗari.
Suna malamu.
Mustapha.
Mustapha.
Na.
Ka yi a cikin wannan babi an ce ga abin da aka ma aiki ko? Kuma kana da wata cewa akan ya aka Allah yadda aka yi.
Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bari an saɓa wa manzansa saboda ya fi son shi a bisa kowane mutum a duniya. Ya bari an saɓa masa ne don ya nuna wa mutane cewa idan aka haƙurin manzon Allah, haƙurin manzon Allah, sannan yana Allah yana ƙara nuna mana cewa idan aka yi maka abu ka yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun je mutanensa sun jefe shi, dangin mahaifiyarsa. Sannan yana da Allah yana nuna mana matsayin manzon Allah, yana da damar da zai saka da zai annabi yana da damar da zai addu'a a shafe duniya, amma manzon yana nuna mana haƙurin manzon Allah ne.
Zai kabara.
Za ya koma aji.
Zauna mana. Kuna jin abin da ya ce?
Ni murnar da na yi ɗan ƙara ma wani abu. Shi wannan ɗan Fulani ne. Dan kar ka ji Hausar tasa. Ka san su Fulani ne.
Na'am, muna ji ko?
Kana ji a na ga kana ta kallo ba taɓa ku ne ba, in ka iya sai ku yara. Da ɗan Fulani ne na ga wani yana ta kallo na. Malam, ga ɗan uwanka nan na ga kun yi shigen ɗaya da shi. Ka samu ɗan uwa. Wannan ba Fulatani ne. Na.
Kuna ji ko? Ba wani karatu ne a nan. Amma ba nan gaɗo mun nake so a yi ba. Ina son kawai ko namiji ko mace a tashi a dinga karanta mu ana yin bayani. Ba a ranga damu ba. A dinga cewa kaza ai ana nufin kaza, kaza ai ana yin bayani a hankali. An gane ko?
Ai, kakki tashi, na maza ne dai. Ko? Ki bari sai sun tsorata tukun. Ai ko uku ko a biyar za a yi, uku ko kai su ɗaya suka yi. In sun kasa sai wata ta.
An ɗa.
Ai na fi so a riƙa taɓa su su ma.
Malam, na gane wani ɗalibi a makaranta.
Na.
Na gane wani ɗalibi guda ɗaya.
Na.
Ya yi can.
Sai ɗanka ne ma ina jin. Eh, shi wancan ɗanka ne gaskiya ne.
Ne yanzu da gani.
Kuma shi ƙarshen ta bai gane ka. Ko ka gane shi? To. A ka bar wannan.
A waɗa ko wannan darasi na 16. A ɗan 26.
20 dai ko?
A ɗan karanto mun ana min bayani. Ba sai an rangada ba, ana kaza kaza kenan, kaza kaza kenan.
Da shida.
Ko da ba duka ba, ko rabi.
Mazan nan bismillah. Kin ga dama na gaya muku dole sai an zo mana da alheri, na sani. Tsarin ma mu da mu taɓa yau kenan wannan. Sai a yi shi kuma dole. Dole sai a yi shi. Bismillah.
A shiru a ji shi. Mu ji bayanin da za a yi mana a cikin darasi. Ha.
Natijatu mukhalafat amr Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sakamakon saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud da Annabi ya ce wa mahar su hau sama dutsen Uhud.
Eh, akwai wani abu da malam yake nufi, kana ji yanzu kana jawabin inda baka karanta ba, kuma za ka karanta shi nan ɗin nan gaba. Haka ne, tunda karatu ne ai, karatu aka sa ka, nan za ka yi filla-filla sai kuma ka tafi can nan abin da ya sa in kai wannan jawabin in ka je can za ka rasa bakin magana.
Ka ja shi za ka
Duk larabcin da ka ja ya bayanin sa.
Yauwa, sai kai bayanin sa. Shi ma wannan makin za mu riƙa bayarwa.
Karanta larabcin mana.
Ƙarshen ta ma kowa a darasi sai ya jawabi.
Kuma ba ana nufin wai duk larabci dole ne kake bayani a wannan.
Eh, wani ma za ka iya wucewa.
Dunkulalliyar magana, dunkulalliyar magana ita za ka dinga fassara. Dunkulalliyar magana za ka yi bayani.
Tsayarwa.
Yayin da maharba suka bi
Musulmi nasarar musulmai. Nasu amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka manta da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataraku marakizau, suka bar inda ya ajiye su. Musulmai sun yi nasara.
Su suwaye maharban?
Sahabbai ne.
A ina suke, wace unguwar?
A Madina.
Sai ka ce wasu maharba ne da manzon Allah, jawabinka na ɗazu.
Wasu maharba ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su, da suka zo ya ware mutum 50.
Na.
Sai ya sa su a kan dutse.
Na. Kuma ni ma na sha'afa, kin ga shi sa ake son a yi a duba tambayar. Ashe shi jawabin yana baya wanda zai dai akan daidai kake, kai ci gaba. Akan daidai kake.
Sai suka manta da abin da ya ce musu sanda suka zo. Sai ya ce musu.
Wata ce mana saboda lokaci.
Sai suka manta da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fataraku marakizahum, sai suka bar inda aka ajiye su. Daman a baya ya ce musu ko da ya nasara ko bai yi nasara ba, kar ku bar inda aka ajiye su. Da su amara Rasulullahi, sai suka manta da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar inda aka ajiye su. Washtagalu bi jam'il ganaimi, suka shagala da tattare ganima, sun ga kamar yaƙi an watse, su kuma sai suka tsaya suna tattara ganima. Khalid bin Walid, sai Khalid ɗan Walid ya tsira musu a bayan su. Daman shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da yake faruwa, ya san dalilin su kuma ya
Wannan bayanin
ya ba su, sai aka ce nasu amra sai Khalid sai Khalid ɗan Walid ya tsira musu a bayan su. Hamlatan shadidan, durowa mai tsanani, hatta inna zama hasaran sai da ya zama an yi
Ke.
Suna ra'in kariya bi alwahin da rayuka suka rinka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna
Ai za mu saurare ki musulmi, muna so ku ji ne don wata ran kuma.
Saboda Khalid ɗan Walid ya san cewa aka sahabbai suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Na.
Hakika an saka masa hakika an ce a wannan yaƙi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Alhamdulillah.
Na.
Alhamdulillah. Bani ka baya.
Allahu
Allah ya saka da alheri. Ya sunan ka yaron?
Na.
Ya sunan ka?
Aisha Bala.
Aisha Bala, Allah saka da alheri.
Wallahi na manta.
Amma zan samu wata ta ɗan ƙara min bayani a taƙaice akan bayanin da ta yi. Ta yi ƙoƙari. Ina son ƙara yi murna. Shi yasa maganar farko a babin ce natija. To shi ne da nake sa ɗan ɗauko min bayani. Shi abin da ya faru a baya ne. Dama dole in kin tashi bayanin sai ki ɗan haka ita mana ga abin da ya faru, to ga natija amma.
Ba zai canja. Na. Eh. Me yasa? Eh?
Har aka yi. Abin da zan yi, zan kuma ɗan rubuta sunan masu yi min surutu har su Mujahid su ɗa.
Maganar ta gabata a baya, sai yake adafi ba sai ya koma ba saboda masanin larabci ne malamin. Sai yake kawai wa wa wa. Duk wa ɗin nan da ta tafi har sai kin je fasara ki ɗaya. A wani take magana kuma yana baya. Ya ga sai mun gane wanda ake magana a kansa sannan za mu tafi a dinga cewa bai halatta a gare shi ba, mu san shi wannan nan fa shi ake magana. Da kyau a mata kabara tun ana. Wannan kalmar da ya ce awwal ma yajibu alal shi mukallafin nan da shi za mu ta magana baya maimaita tunda ya faɗe shi kenan. Yanzu misali a makarantar nan a ce mun dawa dawa suka zo, sai in ce Firdausu ta zo makaranta, Zainab ta zo makaranta, Khadija ta zo. Ai kin ga na wale da kai, amma na ce Firdausu ta zo da Khadija da Zainab da ai zuwa makarantar na faɗe shi a baya. To duk abin da na tafi ina da wance da wance, wanda nake ba labari ba ya san me nake so faɗa ba, saboda ya san me na ce a baya, ta zo makaranta na ce. To shi ma ya ce awwal ma yajibu alal mukallafi, farkon abin da yake wajaba a shi mukallafin, to duk wannan wawa din da shi ake. To kuna fahimta? Ya ce wala yahillu lahu
Bai halatta a gare shi ba
an yu'akkira tawbata
da yi jinkirin tuba.
Wala ya kula
Ba zai ce ba
hatta ya hadini Allah
har sai Allah ya shirye ni.
Fa innahu
Domin cewa shi
fa innahu
domin cewa shi
min alamati shiqa'i
yana daga alamomin rashin arziki
yin me?
Yin jinkirta tuba.
Da kyau. Ya ce wal kizlan
Da taɓewa.
Wa damsul basira.
Da toshewar basira.
Wa yajibu alaihi
Ya wajaba a gare shi
hifzu lisani
ya kiyaye harshensa
min al fahsha'i
daga alfasha
wal munkari
da abinci
wal kalami al qabih
da mummunan zance
wa aymani talaqi.
Da rantsuwar shika.
Ma ma'anar aymani talaqi?
Rantsuwar saki.
Ya misali ya ba mu kamar ya
Kamar idan mutum zai saki Sai ya ta da rantsuwa, na rantse wallahi in kika kaza, ya ta rantsuwa in kika kaza sai ya saki.
Eh. Idan na ce kamar ya kake ce kamar misali kaza kaza shikenan. Aimanin talaqi rantsuwar shi kamar ya ce bai halatta ga mutumin da yake baligi ya abin da ake nufi da aimanin talaqi, mutum yana da mata mace, ba mamaki misali tana irin ɗan leƙen nan ta taga ko ta ƙofa, sai na hana ki leƙen nan ki daina ko, to wallahi wallahi in kika ƙara leƙawa na sake ki. Wallahi in kika ƙara leƙa na sake ki. Ana nan bayan wata ɗaya ya dawo kawai sai ta leƙo sai ya ganta, kuma ya zo yana ta ƙaunar ya zo ta ɗan bashi abinci da ta sauko ba ta sauko ba. Kuma mamaki lokacin ma a yana tsakiyar ƙaunar ta ya to yana zuwa sai ya ganta ta sauko. Zai da ya sani ko ba zai ba? To sai shari'a ta ce to rantsuwar nan kakkai, kawai ka ce mata ba ka son ta yi leƙen, amma rantsuwar da ka ratsa to fa yin abun sai ya jawo kuma ta sako, kuma ko da ba ka yi niyyar sakin ba ai ka gabatar da shi. Yanzu wanda ya guje wa rantsuwar ba ya kuɓuta ba, in ya zo ta ƙara yi ba sai dai a yi mata nasiha ba. Eh, ta ƙi ji sai a ɗan zane ta. Ko a kai ƙarar ta gida ko?
A zane ta ɗin da ko? Eh.
Ana son a ce a yi duka.
Fadribuhunna ko kaɗan ne a.
Allah ta wallati takafuna Fa'izuhunna. A musu wa'azi in suka gaji, a ƙaurace in suka gaji. Sai ka ɗan shigo da bulala ka. Ke na gaya mai kin gidi, wallahi bulala na dan ke na kasa. Wallahi kika ƙara leƙen nan, wallahi sai na miki bulala 10.
To kin ga ya fi sakin ai. In kika ƙara leƙen nan sai na miki 10.
Na ɗan gane bulala 10 ne ya buƙaci kayan saki. Ta. Kula ji ko? Aimanu dalaki.
Rantsuwar shika.
Malam ce wanki harar musulmi.
Da yi wa musulmi tsawa.
Wa ihanati.
Da ha'intarsa.
Wa sabbihi.
Da zaginsa.
Ai kawai. Wa tahwifihi.
Da ba shi tsoro.
Fi ghayr haqqin shar'iyya.
Ba tare da haƙƙin shari'a.
To tun da haƙƙin shari'a ne ya kamata ya ana iya ba musulmi tsoro. Ya ce da ba shi tsaro fi gayyar ba tare da haƙƙin shari'a. To tunda an ce ba tare da haƙƙin shari'a, to idan da haƙƙin shari'a ne akwai wajen da ake ba musulmi tsaro. Akwai inda shari'a ta ce ba musulmi tsaro.
In a shari'ance ne fa.
In a shari'ance ne ana samun wajen da aka ce ba musulmi tsaro. Tunda nan ya ce fi gairi. Akwai mafahumi a koya. Wani abu da ya koyi. Na ce idan ta zo wajenka ka bata 10,000. In ta zo wajenka ka bata 10,000. Sai bata je ba. Sai in da ne faɗa? Me yasa baka bata ba? Me na ce? In ta zo. Ya aka yi bata zo ba. Me za ta mata?
Kin ga in da haƙƙin shari'a. Ai in dama ai ko sharaɗi ce ai.
Wata Da bawa musulmi tsaro ba a so ba tare da haƙƙin shari'a. Wannan ya nuna ishe akwai wajen da a haƙƙin shari'a ana iya ba musulmi tsaro. A bani misalin wajen ko da dai. An sa ta godiya.
Yi wallahi ci gaba. Bayar mana ko a zauna.
Na kamar ya.
Kai ta yi tsaye. Na ji karatun ya komo hannun ki ta yi tsaye.
Na san wata tana ɗan in ta ga ana kallon ta na mutane.
Ba su saba ba ba?
Eh, ba ta saba ba. Idan da rashin sabo a tare da ke, kina mana abu ai karatun muke so.
Na.
Na. Ai misali yake ba mu wajen sallah ne. A wajen sallah ta ba mutum tsoro in ya zo sallah. Eh. Kamar yaya? Eh.
Asiri.
Eh.
Na ga naka ya fi.
Ina baka danna.
An ba shi tsoro ko? To ai mata kabara. Amma zan samu wata ta ƙara taimakawa ta ba mu misali. Shi dama mutum in bai sallah ba ai manzo Allah ba hukunci. Ko in yana ɗan shekara 7 baya sallah me aka ce a mai?
Kai.
Shekara 7.
Yana tare da abokan na banza. Kai kuma kana da wajen sana'a wanda za ka iya neman wani akan ya dafa ma. Shi kuma yana jin tsoron ka akan hakan. Za ka iya ka dinga tafiya da shi koyaushe. Ga ka gashi in abinci ne zai ci, in sallah ce ku dinga yi tare koyaushe. Duk lokacin da ya ga babu kai a wajen, ka ga sannan ba zai ba. Amma an ka tilasta mai, ko da na ga ba kai ba ko kuma na ji labari wani ya ce ba kai ba akan hakan, zan yi ma hukunci akan kaza, ko kuma duk ranar da baka zo ba zan iya ma hukunci akan kaza, kuma kana ɗan yi mai nasiha akan hakan, Allah ya yarda zai iya dainawa.
Ai kabara.
A can wannan fa da ajinsa fa ya gudu. Ga ajin ka can sai mun dawo da kai. Ɗa. Ka da mun da shi.
Mai alari ya ce?
Dama ɗaha ma zai dawo.
Kuna ji ko?
A ya kamata ka dawo.
Amma fi gaira haƙƙin shari'a.
Kai ka ce ka manta wannan harkar. Wai karatu ya manta harkar.
A bawa mutum. Ya
Kiyaye ganinsa.
Anin nazari.
A bisa kallo.
Ila al-harami.
Misali kamar me an kalla haram abu ɗaya.
Kamar matar da ba taka
Eh, a kalle da ba. To.
To.
Eh. To. Mutum ya kalli matar da ba tasa haramun ne. To, akwai wani karatu a nan amma mu je. Wala yahillu lahu
Bai halatta a gare shi
an yanzura ila muslimi
da ya kallo zuwa musulmi
bi nazarati tu'zihi
kallon da zai cutar da shi.
Illa an yakuna fasiqan.
Sai dai in ya kasance fasiki.
To wanda kallo da aka mutum ya cutar da shi, kamar misali.
Kamar misali kawai kana mutum a sa misali ya zo tafiya ta gaban ka, sai kallon shi ka ƙura mai ido, wani zubin ma har yayi tuntuɓe.
Mutum ta
Saboda ido.
Sai ka cutar da shi kenan. Mutum ya ƙwara mai ido, shi kuma saboda an ƙwara mai ido sai ya tuntuɓe. A'a, ba fa na kora ba a yi ba ne, musamman ku mata. Ana yi, kuma ku da kuke tuntuɓen ba. Wala ku.
Aha.
A'a, ba ku ta tashi ba.
To mana.
Nan canje-canjen kallon. Kuna ji ko? Akwai kallon da in kai wa mutum a kallon sai gaban sa ya faɗi. Ba wai kallo ba, yanayin kallon. Misali mai kamar harara. Misali wani ɗan shaye-shaye ko ɗan daba. Ka zo wuce ta kusa da shi yi ma wata irin harara. Ai kallo ne ko? Kamar ka zai iya waduwa wannan ko biyo ne zai. To ko bai biyo ka ba, wannan hararar a ƙa'idar ta ita tana baƙanta wa mutum. Ko da baka ji tsoro ba, ba ka tsoron sa shi wannan amma za ka ji zuciyarka me yayi wa wane wane yake min wannan kallon.
Kaga wannan abu. Kaga wannan.
Ba wai masdarin kawai iya kallon ba, a'a, kallo na kalar harara. Kuna ji ko? Kamar ba da wani misali da kuma mata. Idan mutum ya miki abu wannan kallon na faru. Ana ji ko?
Ai sai.
Idan namijin da kika yi mai wannan kallon. Kuna ji ko? Ya isa.
Sallu ala nabiyil karim.
Duk namijin da kika yi wannan kallon baya jin daɗi. Wannan ko kuna jin daɗi? Ba zai ji daɗi ba. To wannan kallon kin cutar da sai Allah ya tambaye ki. Dan wataƙila zai tafi da wancan dacewa ka. Kin gane ko? Haɗa da fari. Wannan kallon shi ne alar yake magana haramun ne. Amma ba kawai ka kalli mutum ba. Ba ki san akwai wanda zai kalle ki wallahi a zahirinsa ba kallon ki ba, kawai idan nasa ne haka. Amma wallahi zuciyarsa ma ba kan ki take ba. Ke kuma gani kike kawai. Amma wallahi zuciyarsa ma ba kan ki take ba. Buji ba ya ce zuciya ce ke gani ba. Da zuciya da ido da suke haɗuwa su ba da tasrifin tabbatar da tasrifin ɗin abu.
Hajiya.
Yanzu a kowace tana kallon ka amma wallahi tunani take. Wallahi inda za a ce me yake kallo ba ta san me take kalla. Ana samu ko ba a samu?
Ana samu.
Kina ta kallon waje amma wala ba wajen kike kalla ba, wani tunanin kike yi. Idan ki ne yake kallon abu. Kallon da mai alar yake magana haramun ne. Kallon da a kallon dama bisa al'ada akwai cutarwa, rai sai ya ɓaci. Ko harara, ko fari, ko haka ga su nan da misalai. Kowa sanin wannan abubuwa. Dan wata ba wai a waje ba, wata ba ku ba, ina yi muku kyakkyawan zaton na san ku masu ladabi. Wata malamanta ma in yi mata bulala uku, to kallon da za ta yi mai ya baki yaya ni kai ba ni kai wannan bulala, in ta mai wannan kallon sai ta tafi da bakin kai mai ba zan ƙara masa ba.
Ko? To wannan dan Allah ya kalla zai ji daɗi. To yana jin bai ji daɗi ba, sai kin shiga mai da abin da sai Allah ya kalle. Har uwa tana tambaya ko?
Yanzu misali idan kuma shi ɗin wanda ta kalla ya mata wani ta murguɗa masa baki, laifi ya mata, kawai tana ganin sa ba ta iya ce masa wani abu ba, kawai ta mishi ta harare shi ta murguɗa masa baki ta wuce.
To.
Ta rama kenan. Ko? Ya yi mata laifi, ita ma ta rama.
To. Saboda za ta iya duka.
Sallu ala nabil karim.
Dan me maza mu wuce.
Firdausu ta zauna ma wata sai ta karɓa.
Eh, wannan bayanin da muka ɗan wuce na baya shi za ki ɗan tunano shi ya zama miki izina. Kuna ji ko? Ya yi miki abu. Da ya yi miki abu. Sai muka karanta a baya. Ta ba haƙurin manzon Allah gashi an mai kaza an mai kaza. Wace siffa ya kamata ki fuskance shi da shi? Ta haƙuri. Ana ji ko?
Fadila, yanzu zan sallame ki wallahi.
Haƙuri. A yi haƙuri.
Kuma sai na zane ki bacin sallama.
A yi haƙuri. Haƙurin ya fi. Saboda wallahi wani kika ne wannan sallah in mai zafi ne. To ko wallahi ba zai kalle ke mata ce. In ya biyo ki, in ya sa ƙafa ko? Ba zai kalli a ya kawai zai kalli ni kawai kaza. To da kin yi haƙurin ba. In kuma a'a a biye miki ba za ki iya ƙyale shi ba. Kawai laifin da ya miki ke. Shi kenan. Sai ki kai ƙararsa. Ko mahaifi ko mahaifiya.
Ko kotun koli duk ta kuma.
Ba lafiya ba kenan. Ko ɗan sanda ma ita.
Kotun koli.
Ya wanda an miƙa Allah kenan ko?
Shi kenan kurin ai.
An gane ko? Ya yi wani wani abu da miki da ake ne. Ke ba za ki iya haƙura ba. Kin fahimta? Amma haƙurin ya fi. Haƙurin ya fi.
Wata ta tashi. Ko namiji ko? A bar shi a cikinsa. Amma shi ba ya yi bane wannan.
Ɗan yi baya.
So muke mu ga different ɗin sunaye.
Da, ba da.
Ka zauna. Zauna musu
Malam mai alar ya ci gaba da faɗa.
Halifa zauna waccan ta yi sai kai ka.
Da.
Wannan ilal na
Haka Allah ka
Na.
Za mu ce duka zan yi. Wannan ilal ajnabiyya. Wace ce matar da ba taka ba? Ya zama ka kalle ta ran wace ce? Kuma wace ce in ka kalle ta ka kalle daidai ba matsala.
To.
Me kai ki sa wannan magana duk kin dawo da abu baya. Cire ta da Allah.
Ta rikita ma amsar ta gaba ɗaya wallahi.
Ba su an yi tafsira ba. Al'ajnabiya kana fahimta me ake nufi da ajnabiya?
Kawai ba muharrama ba kawai. Sai ta gaisa.
A bambanta.
Eh shi kansa kyau fassarar. Tun me muka biya ne mun yi wani karatu ko mun yi wani karatu a satin da ya wuce ko
A shari'a bai yadda ka aure ta ba. To jin daɗin zancenta a ware yake da kallon ko kuma a haɗe yake? Sai an haɗa biyu da kallon da jin daɗi kuma iya jin daɗin ma haramun ne. Jin daɗi iya jin zancen. A ware ko? Da kyau. Ko wucewa ka zo
Dan zai yiwuwa ka ji sautin ta baka ganta ba.
Ko wucewa ka zo yi
Shi yasa a fiƙihun gaba sai ki karatun sallah ba tare da muryarki tana fita can da nisa ba. Ki ji yadda kanki ke kaɗai.
Gaskiya ne.
Na.
Amma ni yanzu na ga ai ba haka ba.
Haka ne mana. Duk abin ya canja.
Abin da ya canza.
Allah ya canja.
Yanzu mace in ta tafi hanya har matan auren. Za ka kawai ya aiki. Duk na hanya suna rashin magana.
Ai ba sai hira ba yanzu, ai kasuwa za ka shiga sai ka san wannan rashin haramci. Wallahi wata akan za ka yi mata ragin ₦20 ko 50 ko 100 ko 200. Muryar da za ta yi ma.
Eh.
Yana tashi ɗaya kenan.
Ba ki son
Kuma ba za ki iya musu komai ba.
Kuma ga shi ba ki iya kwata haƙi. Da kyau yayi.
Ai mata kabbara wannan. Alasa dai ba kansila a cikin, ba kansila ko? To ka aje.
Allah ya zaga. Kuna jina? Akwai wani karatu a nan da nake son so da shi. Cin dukiyar mutane ba tare da matsala.
Gaskiya ne.
Yanzu ta ba da mu misali da shugabanninmu.
Ba sai iya su ba kuma.
Su shugabanninmu ai suna ci ne. Eh.
Mahaifi ne da ɗan shi, Allah ya mai rasuwa. Wannan dukiyar tana hannun kamar wani ko ƙanin shi ko yayan shi. Kuna ga kuna da kusancin da za ku iya zuwa ya ba ku. Amma sai ya nuna saboda baya nan ba zai bayar ba, shi ma kamar akwai wasu kuɗi da yake bin shi. Zai iya cewa ku je ku kai ƙara duk inda za ku kai a karɓo muku. In kuka je kuka kai, ku kuma kuna ganin kamar za a karɓo muku. Idan ya yi magana akan yana bin shi, kaga ba ku da hurumin da za ku ce ai ba haka ba ne, tunda ba rubutu aka yi ba.
Ba hujja.
To ai mai kabara. Sai dai ana bin sa kuɗi shi yasa ya riƙe, shi ne hujjarsa.
Ƙarya yake.
Wani hadisi ya ba mu wani, duk da ba mu zo kan hadisi ba ko?
Na.
Hadisi a cikin dai arba'una ya ce
Wal yamini ala ko?
Law kana nas da'awahu.
Misali, yanzu nan ba unguwa ba ce?
Na. Unguwa ce.
To, sai ya zamto cewa ana buƙatar ruwa a wannan unguwar. To wani zai zo, za a haɗa kuɗi, za a yi kamar irin famfo da ake ƙara misali. Aka gama haɗa kuɗaɗe, shi wannan sai gaba da kuɗin ya cinye. To wannan kaga ai ceton al'umma ne na unguwa gabaki ɗaya. To wannan kuɗin da ya cinye shi ne ci da ceto.
Ai mai kabara.
Allah.
Daɗa mun.
Kamar mutum ya faɗa a cikin rijiya.
Ko Khalifa.
Kai kuma ka iya nutso da za ka ɗauko shi.
Mala Hassan.
Malam Hassan.
Je.
Ka ce ba za ka ɗauko shi ba sai an baka wani abu.
Ana ji ko?
Ai wannan kabbara wannan.
Ai, kabbara.
Na yadda. Na yadda. Mutum ya faɗa rijiya ko kududdufi, kai ka iya ruwa. Gashi zai mutu ana gani.
Ka ce sai an ba da
Kai sai an baka 2,000 za ka shiga rijiya.
Ka ɗauko shi.
Mala Hassan. Na'am.
Sai ci da addini.
A'a, ai bari wancan.
Zan
Suna.
A ɗan tsaya. Kuna ji ko? Kun ji bayanin shi da
Malam Mahmud.
Kai ci da addini. Gaba.
Gobara ta kama a gida. Tana da ruwa ko kuma a ce ka san hanyar da ake kashe gobara. Akwai mutane a gidan nan, gobarar nan fa za ta iya cinye. Ba zan kashe ba sai an ban kuɗi. Nawa kaza. Ka yi ci da ceto. Za ka ceto mutane daga halaka. Ka yi ci da wannan abu. Kamar rijiya ɗin.
Irin dai na Mala Mahmud ko ya yi daidai
An ji irin wannan misalan? To wannan ci da ceton, malami Allah ya ce haramun ne. Saboda cetowa ne. An gane ko? Cetowa ne. Malam na gaba ya ce Audu dini ko ci da addini.
Illo. Ta yi tsaye. Yi ba kai a zaune ba, ka ta yi tsaye. Hawwa'u ta zauna.
Khadija babar manya.
Na'am.
Yana da malami ne, sai ya je ya haɗo ɗaliban ƙarya ko wani abu da haka, sai ya zo- Ko na gaskiya, sai ya zo cikin kasuwa ko wajen mutane haka ya dinga cewa a taimaka musu, ko ya dinga cewa wa'annan marayu ne, a tattara mai kuɗi, sai ya je ya amfani da su, ko kuma ya ce za a gyaran masallaci ko kuma za a gina makaranta, da an tattara mai kuɗi sai ya cinye.
Ko na gaskiya ma.
Allah alaika ba.
Ai maka kamar ka biya sira ma darasi na nawa
Gaskiya malamin nan yayi bayani a dunkule. Kun ji ci da addini ko?
Darasi na nawa wancan?
Ci da Abu ne na kamar ɗan duniya duniya.
Na 15 ne.
An gane? Duk da in kayi abin akwai lada. Shi ko ci da addini abin kawai addini ya fuskanta, kamar yadda yake masallaci. Kamar makaranta, malami zai ce ba tabarni. Sai da aka ba da kuɗin 10,000, 20,000, sai sa a ya yi ci. Ana bambancewa?
Na.
To kowane haram. A malam wawa ɗin nan za mu wuce ta ko?
Eh, sai mu ɗan dira.
Ina son fasalin farko. Kawai tambaya ɗaya nake son ne.
Na.
Malam ya ce fasalin fi da harat.
Tabbe ta koma da sauri da
Ana ɗauka.
Fasalin fi da harat. Da harat ke kuma ce da harat hadat.
Tsarkin
Kuma da harat ga wata. Ina son ki bayani. Me ake nufi da tsarkin kai? Me ake nufi da tsarkin dauɗa?
Ke. Kun ga fa ɗazu da aka ce ɗin nan menene, sai da na tuna kaina. Gaba da tsoro. Yawwa, ki kula.
Kamar wanda abin zai fito daga jikinsa. Shine kamar fitsari
Na.
ko kuma gayaɗi ko kuma jinin al'ada da mata.
Na'am.
Shi kuma tsarkin wuta shi ne wanda kamar yaro ma fitsari a jikinka ko ka faɗa kwata.
Na'am. Da Allah ya mata gaba. Zauna.
Gaskiya kyau Khadija, a bata kyauta.
Gaskiya kin yi ƙoƙari.
Ko ai ta riƙe shi.
Kun ga wannan tambaya?
Ai rashin riƙe kuma wallahi rikici ne a nan.
Kun ga wannan mubtada.
Mata. Wacce ta fara.
To ake mana bayanin me ake nufi da mubtada? Kamar ya?
Wacce take tasowa haka sai lokacin hailarta ya yi sai ta fara adadin kwanakinsa aka sanar da ita. Kwana adadin kwanakinsa dai kwana 15, amma kuma in mutum ya fara ya fi saurin ɗaukewa kwana 4.
Kwana 4.
Eh. In ta yi kwana 4 lokaci ɗaya, in ta yi kamar ta yi kwana 4 sai ya ɗauke, wani zuwan ya zo mata sai ya ƙara mata kwanaki. In ya ƙara mata kwanaki, ta ƙara masa kwana, misali ya ƙara mata kwana 3, ta yi kwana 7. Wani watan ya ƙara mata 3, ya ƙara kwana 3, in aka haɗe da huɗun baya kaga ya zama 10. Wani watan ya zo shi ma ya ƙara mata kwanaki, ya zama 13. In wani watan ya zo nan ma ya ƙara mata kwana 3, ya zama 16. To ta tattara kwanakinsa a kwana 15, ƙarshen kwanakinsa. To in ɗayan nan ta zo kawai ta yi wanka ta yi sallah a na ƙarshen.
Na'am. To Allah ya saka ki mun bayanin mu'tada. Kuma mubtada nake tambaya. Mubtada'a. Ban zo mu'tada ba. Mubtada'a. Kin fara bayanin ta sai kuma kika wuce. Sai na ja miki mubtada'a mafariya.
Haɗewa nake yi.
Eh, mafariya. Sai ki ce kaza ce kaza ce, to kin gama da ita. Sai in ce ki kuma mu'tada, ita kuma mu'tada wace ce?
Kin ga da ita kika yi wannan jawabin, kabbara ma za ki sha.
Wa hamila. Sai in ce miki hamila wace ce? Sai ki ce Wanda bayani yake a dunkule akan mace ba a yi.
Wannan bai ta ma kusa ba.
Sai da mata da wahalar bayani. Mata da wahalar bayani.
1:31.
Wacce ta fara?
Amsa miki.
Misali, in jini ya zo mata zuwan farko, ba ta taɓa yi ba sai lokacin in ya zo mata. Dama in ya zo mata tana ma sanarwa dai da iyaye dai ta ce abu da ya same ta. Zuwan farko.
Ita za ta je ta sanar da iyaye.
Za su yi mata
Ke.
Za su yi mata bayani akan abin da yake haƙƙi a kanta ta san shi.
Ya abin yake.
To sa ƴarki ce ta zo, ya za ki mata jawabi? Shi ake nema. Ƴarki ce ta zo, ya za ki mata jawabi? Ai mu jawabin muke so, ba wannan labarin ba.
A ya isa. Zan karɓe ta anan. Kuna ji ko? Ita mubtada wacce kawai bata taɓa yi ba. Yanzu sai ta yi. Yanzu sai ta yi. To sunanta mubtada. To ita me hukuncinta? Bata taɓa yi ba sai yanzu ta yi.
Wai abu a kusa. Wata ta karɓe ta man zauna.
Kuna ji?
To faɗi.
Al'adarta fa in tamada biha damu, idan jini ya zarce da ita, zadat salasatu ayyamin, ta ƙara kwanaki 3, ma lam tajawiz 15 yawman, matuƙar bai zarta kwana 15 ba.
Kin gama ta ki jawabin ta. Jawabi ake so ba fiye ba. Sai ki sake mana shi. Kin fi mu wayo ne? Kuma hadda na siyarwa. Sai kin yi.
Dan yi mana naki a dunkule. Yi mana naki a dunkule.
Idan ta ƙara yin wani watan ya ƙara zarcewa.
Ita idan ta ƙara kwana 3, idan bai tsaya ba mai za ta yi? Tana kwana 5 duk wata. Sai bai tsaya ba, sai wani wata bai tsaya ba. Sai ya ƙara kwana 3. Kwana nawa kenan? Ga 5 ga 3.
7.
To sai bai tsaya ba, mai za ta yi?
Ya tafi 9.
Sai ta ƙara wani kwana 3 ko? Kwana nawa kenan?
4 kenan ai.
12 ko? Sai bai tsaya ba. 15 kenan. Sai bai tsaya ba. 15. Ya zama da kyau. Allah ya albarka.
To ni ina da tambaya. Ita zan wa kuma. Shi wai wannan ƙare-ƙaren da za a yi, a wata ɗaya za a yi shi ko watanni watanni watanni?
Eh, idan a wata ɗayan ma yana tafiya
A wata ɗaya ma ta ce.
Na. A wata ɗaya ta ƙara kwana 3, ta kuma ƙara kwana 3, ta kuma ƙara kwana 3, har kwana 15. Na.
Idan kuma ba ma a wata ɗayan bane ba, in kuma wata wata yake mata, in wannan watan ya ƙaru wannan ya haka za ta tafiya.
Na, zauna.
Zauna. Bilkisu.
A kuna ji ko? Wannan mas'ala ta jini za mu
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nan kuma shine ƙarshen wannan guri mai albarka inda kuka ga an bawa malam shaidar girmamawa wadda Malam Abba ya ce a bashi shaidar girmamawa ya zo wannan makaranta. Malam Hamisu ya yi godiya sosai da sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yauwa ‘yan uwa, daga nan kuma aka dinga ba da kyaututtuka. Malam Sidi ma ya ba da kyauta ga manyan baƙi, da su Malam Ɗaha shi ma duk sun ba da kyauta ga manyan baƙi ƙarƙashin jagorancin Malam Abba na Annabi. Gaba ɗayansu da shi ma Malam Abba shi ma duk sun babba da kyauta, alhamdulillahi, kuma kowa an ji daɗin hakan. Allah Ubangiji ya taimaka mana, ya taimaka mana, ya ƙara kusanta mu ga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Na Jamal Huda Islamiyya, Malam Abba na Annabi, Allah ƙara kusanci, Allah ƙara imani, Allah ƙara haske a cikin zuciya kan ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi.